A shirin namu na Duniyar Masoya ne za mu kawo muku sirrin soyayya da tausayi tsakanin masoya. Tabbas soyayya da tausayi tsakanin masoya abu ne wanda yake da muhimmanci kuma yake da sirri wadda ba zan iya furtawa ba, amma ku biyo mu domin jin wannan sirrin da yake da shi. A yi sauraron lafiya.
Duniyar Masoya, sirrin soyayya da tausayi tsakanin ma'aurata. Idan Allah ya sa soyayya da tausayi da kuma rahama tsakanin namiji da kuma matar shi, za su yi rayuwar aure cike da mutunta juna da kare haƙƙin juna, ko ana tare ko ba a tare, ana cikin ƙuruciya ko ana manyanta, ana cikin wadata ko ana fama da talauci da wahalhalun rayuwa, ana samun arziki, haihuwa ko babu haihuwa, ana cikin lafiya ko jinya ta zo. Soyayya ta gaskiya da rahama da tausayi kaɗai ke sa ma'aurata suke wa juna afuwa idan kuskure ya faru, suke fatan alkhairi wa juna ana raye ko bayan mutuwan ɗayansu. Inda akwai soyayya ta gaskiya da rahama tsakanin ma'aurata, da miji bai wulaƙanta matar shi ba, da bai sake ta ba, ya bashi da fama da yaran shi ba tare da kula da hakokinsu ba. Haka ita ma matar da bata cutar da mijinta ba ta hanyar mallake shi da raba shi da 'yan uwan shi har da iyayen shi don kawai ta more dukiyar shi ita kaɗai. In Allah ya jarabe shi da talauci kuma ta rabu da shi ta auri wani. Kai miji ka sani fa akwai namijin da ya fi ka komai, amma matarka ta amince da ka zama mijinta. Ke ma ki sani fa cewa akwai matan da suka fi ki komai, amma mijinki ya gamsu da ki zamo matar shi. Don haka aure alkawari ne. Lallai in Allah ya tsawaita rayuwar ma'aurata, lokaci zai zo wadda ba za su ji daɗin dukiya da abin duniya ba, ba za su yi sha'awar komai ba a wannan lokacin. Akwai abin da za su mora shine ƙauna ta gaskiya da tausayi da kuma rahama tsakaninsu. Allah ya sanya soyayya da ƙauna da kuma tausayi tsakanin ma'aurata. Amin.